Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 60.
Na da kai sai na yi murna a ko'ina in na je kai zana.
Wara masa idanuwa ta yi tana ɗan haɗe fuskarta. Ahmad ya saki murmushi ya ce, "Ƙarya na yi?" Hararsa ta yi, ta zo giftawa ya yi azamar kamo hannunta, da sauri kuwa ta goce tana dafe ƙirji. Haka ya sa Ahmad ya zuba mata idansa. Sake banko masa harara ta yi tana ɗan saita natsuwarta ta ce, "Ya Ahmad, don't try, don't try this again. I'm sorry," ya furta a hankali. Kwafa ta yi kawai ta fice ita ma, har su Inna Fure ɗin sun isa gaban motarsa. Yana biye da ita a baya. Isar su waje ya sa su Inna Furen suka shige bayan mota. Ita ma kama murfin ƙofar ta yi za ta wuce, ya ce, "Ki shigo nan mana, Mira." Tamkar bata ji sa ba ta buɗe ƙofar. Inna Fure ta ce, "Ki shiga can ɗin, Amira, kin ji ko?" Girgiza kai ta yi ba don taso ba, ta buɗe gaban ta shige. Tana shiga kuwa Ahmad ya tada motarsa suka fice daga gidan. Suna hawa kan titi kuwa Mira ta sa kanta gefen window tana karewa garin Adamawa kallo. Sun zaga ko ina da ita, kowa aka ce masa yar Aminatu jikar Hadiza, wato yayar Inna Fure, sai yayi ta mamaki. Manyan su ne daidai dai duk basu manta ta ba, sai dai masu hankalin suke jin kunyar wofintar da zumunci da aka yi. Sun gaji matuƙa. A hanyar su ne ta komawa ne ma Ahmad ɗin ya ce zai biya da su shopping. Inna Furen ɗin ta ce, "Kai, ba da ni ba za a yi wannan gantalin ba, ba da ni ba za a yi wannan gantalin ba, na gaji." Abinda yake son ji kenan, don haka ya ce, "Asma'u, ku shirya, an jima bayan kun huta za mu fita." Ya yi magana yana ɗauke kai don karma Miran ta Musa. Inna Fura ce ta ce, "Jikinku da ƙwari, ku za ku iya zuwa, amma ban da ni." Asma'u ta ce, "Sai ki faɗa mana abin da ke so mu sayo miki." Inna Fure na taɓa bakinta ta ce, "Ku kuka dai sani, amma dai a tabbatar jikata ta zaɓi son ranta." Yar dariya Ahmad ya ce, "Kai Inna, dukkan mu ma ai jikokinki ne." Inna ta ce, "Na sani, ita Mira bana so kunya ta hana ta ɗaukar komai." Mira sai a lokacin ta yi murmushi, haka yasa Ahmad ya ce, "Kin ga ma dariya take miki." Inna ta ce, "A to ai ta san gaskiya na faɗa." Su Umar na cikin jirgin, Sadiq ya dube shi yadda yake ta duba agogon hannun nasa ne ya so ba shi dariya. Gashi dai ƙarshen gudu a jirgi suke, amma hakan da alama bai wadatar da shi ba. Dan zungurin sai hakan ya sa Dr. Umar din ya dube shi. Sadiq ya ce, "Yanzu da kake so mu isa wajen nan da wuri, ka tanadar wa Mira kalaman da zaka bata haƙuri?" Dan shiru Umar din yayi, sai yanzu ne ya tuna fa akwai kura a gaba. Amma cikin mazgewa ya ce, "It is normal, na san ta yadda zan biyo, na san ta yadda zan biyo mata." Gyaɗa kai Sadiq ya ce, "That is good." Ba su wani jima sosai ba kuwa sai ga su a garin Adamawa. Tunda Umar ya fara taka matattakalar jirgin nan yake jin wani irin sanyi na dukansa, lalle ya zo garin Adamawa, garin Fulani da nono, dangin sahibarsa Mira. A hankali ya gama sakuwa, hannunsa riƙe da traveling bag ɗinsa. Sadiq na gefensa shi ma da abin da yake kallo can. Suna fitowa daga airport ɗin, Umar ya duba pocket ɗinsa inda ya ajiye address ɗinsu Mira ɗin. Yana dubawa kuwa ya karance tsaf. To dama har ya haddace tun ganin farko da ya yi ma takardar, sai dai saboda gudun saba lamba ya ɗauko ya sake dubawa. Taxi suka tara wacce za ta kai su har inda suke so. Ko da Umar ɗin ya yi ma direba bayanin inda suka nufa, ya ce ya gane wajen. Tafiya suke sannu a hankali har suka fara gangarawa unguwar Alhaji Kabir dan a nan ne ma Daddy ya bada address ɗin. Tun daga hanyar Umar yake leƙen window, ƙirjinsa na bugawa a hankali don bai san da wace fuska Miran za ta tarbe sa ba, bare kuma a ce ahalinta. Suna zuwa daidai katon gate ɗin gidan Alhaji Kabir su ma daidai lokacin Ahmad ya danno tasa motar. Su Umar biyan mai taxi ɗin suka yi, har ma ya haura kuɗin da ya buƙata, ya karɓa kuwa da murnarsa yana ta godiya.
Mai gadin nasu ne Ahmad ɗin ne ya buɗe musu gate suka wuce ciki, yayin da Dr. Umar ɗin da Sadiq suna ƙara matsawa jikin gate ɗin kafin su wuce. Suka hango sojoji na shawagi a tsakankanin wajen. Dr. Umar da Sadiq ne suka kalli juna a tare. Shi Umar kallon mamaki yake, shi kuwa Sadiq kallon tsoro yake. A hankali ya ce, "Shikenan ai Umar, ka kawo mu inda za a harbe mu." Dan tsaki Umar ɗin ya ja, dan shi ba ta wannan yake ba. Hakan yasa ya isa gaban soldier ɗin gadan-gadan, ba tsoro ko kaɗan a tare da shi. Gaban wanda ya buɗe gate ɗin gidan ya je yana ƙoƙarin rufe gate ɗin. Umar ya yi sallama. Dagowa yana ƙare masa kallo, da gani ma ƙabila ne. Ga ya amsa masa da tasa Hausar da bata gama isarsa ba. Buɗe baki Umar zai yi magana ya hango bayan wata mace wani namiji na buɗe ƙofa, don already su Inna sun wuce ciki. Gabansa ne ya buga da ƙarfi yana ƙoƙarin kauda tunanin abin da yake don ya san ba lalle hasashensa ya zama gaskiya ba. Kawai ya ga abin da idanunsa suke ta matuƙar son gani, wato Mira na yi wa wanda ya buɗe mata motar murmushi. A ruɗe Umar ya yi hanyar shiga ciki, bakinsa na rawa yake faɗin, "Mira, Mira!" Kamar saukar tsawa haka Mira ɗin ta ji muryar da ko a mafarki ta ji ba za ta manta ta ba, wato Umar. Hakan ya sa ta kalli bakin gate ɗin a firgice. Soldiers ɗin wajen ne suka taso da hanzarinsu suna tare shi, nan suka fara faɗin, "Who are you?" Miƙa hannunsa Umar ya san sam bai bi ta kansu ba, amma kuma sun riƙe shi gamgam. Faɗi yake yi, "Mira, please ki zo nan." Ahmad da ya shiga mamakin wannan al'ajabi ya dubi Amira da jikinta yake ta rawa ya ce, "Waye kuma wancan?" Kin bashi amsa ta yi kawai ta wuce cikin gidan da gudu tana ƙoƙarin danne hawayen da ya taho mata. Haka yasa shi ma Ahmad ɗin ya bi bayanta da sauri. Bangaje soja ɗin Umar yayi yana komawa baya, duk sai suka zuba masa ido. Dafa kansa yana cije lips ɗinsa da Sadiq ne ya kamo hannunsa a hankali ya ce, "Haba Umar, ai da sai ka bari a kira maka ita ko?" Fisge hannunsa Umar ya, ransa na zafi, ya ce, "Da aure na a kanta na ga tana yi wa wani ƙato murmushi, ya kake tunanin zan ji hakan a raina?" Dan sauke ajiyar zuciya Sadiq ɗin yayi yana jan sa gefe ya ce, "Look Umar, nan ba Kano ba ne, kowa sarki ne a wajen zamansa. Mu baƙi ne Umar, ba mu san komai akan wannan family ɗin ba. Ya kamata a ce mun biyo wa abin ta sama." Tsaki Umar ɗin yayi, don gaskiya har yanzu ba yau ya huce ba ne ba, kawai baya son ya zubar da mutuncinsa ne ya faɗa gidan mutane. Dan bubbuga kafaɗarsa Sadiq ɗin yayi kafin ya ce, "Ina zuwa." Wajen soja ɗin ya nufa a nutse ya ce, "Don Allah ko mai gidan nan yana nan?" Da ya ɗaga ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "Ɗazun nan ya fita, maybe an jima ya dawo." "Ok," Sadiq ya furta hakan yana komawa gun Umar ɗin da ke ta faman cika yana batsewa. Dafa kafaɗar sai sannan ya ce, "Ka yi haƙuri har mai gadin ya dawo Umar, ta nan ne za mu san yadda za mu kama bakin zaren." Cije lips ɗinsa Umar ɗin yayi, har yanzu murmushin da Mira ta sakar ma saurayin nan bai daina sukarsa ba a zuciya. Suna tsaye kuwa sai ga motar Alhaji Kabir ta shawo kwana, shi da Daddy ne a ciki, inda Allah ya taimake su ma ba ciki suka shige da motar ba. Daddy ne ya fara fitowa. Take ƙirjin Umar ɗin ya fara har ba yanzu da wace kalma zai tari mutumin nan da ya bashi ‘yarsa ya mata rukun sakainar kashi. Samdat bai lura da su ba sai ma hira da suke ta yi da Alhaji Kabir da ke zuge glass yana shirin fitowa. Sai da ya fito ne Dad ya juyo domin su tafi, idansa ya sauka a kansu. Kallon su yake, sai dai ya kasa tuna inda ya san su. Sadiq kam duk kunya ce ta ishe shi, sai ka ce shine Umar ɗin. Alhaji Kabir da yake bai gane su waye ba, yana ganin su ya ɗauke kai da yake suna jikin gate ɗin wani gidan maƙocinsa, bai kawo cewar bakin su ba ne. Dan zungurinsa Umar ɗin yayi ganin suna ƙoƙarin wucewa, dan shi ma Dad ɗin ya daina kallon su. Sadiq ya dube shi magana ƙasa ƙasa ya ce, "Kai musu magana mana." Umar ya dube shi da sauri yana masa magana da ido. Dan sauke ajiyar zuciya kafin ya yi ta maza ya isa gaban su Dad ɗin ya yi musu sallama. Juyowa suka suna amsa masa, har Umar ɗin da ke ta bayan Sadiq ɗin gaishe su suka yi a mutunce, su ma suka amsa musu a mutunce. Alhaji Kabir ya ce, "Sai dai ban gane ku ba, 'yan samari." Dan yaƙe Sadiq ɗin ya ce, "Dama baki ne daga Kano." Sai yanzu Dad ya sake juyowa yana ƙare musu kallo. Alhaji Kabir ya ce, "Ikon Allah, kuma wajena kuka zo?" Dan so saƙe sa Sadiq yayi.
Ya ce, "Eh to dama dai." Sai kuma ya shiru, yana jin nauyin furcin da zai yi. Umar kuwa tun da Sadiq ya fara magana kansa a duke yake, zuciyarsa na harbawa da sauri-sauri. Bai san me zai je ya dawo ba, da alama dad ɗin Amiran ma ya manta su tunda yake musu kallon rashin sani. To, continue, ina jin ka, Alhaji Kabir ya katse shirin. Bakin Sadiq ne na yana rawa ce, "Dama ni da mijin Amira ne muka zo." Sai yanzu hasashe da daɗin yake yi ya zama gaskiya, hakan yasa shi ɗaura fuska. Alhaji Kabir kuwa kallon mamaki ya musu ya ce, "Wannan ɗin ne mijin nata?" Dad kuwa cewa yayi, akwai wani sauran alaka da suke da shi ne bayan sakin wulakancin da ya mata? A razanar Umar ya ɗago hankalinsa a mugun tashe ce, "I'm very sorry, Dad, amma ni wallahi ban sake ta ba." Jin wannan furcin na Umar ɗin yasa Alhaji Kabir ya ce, "To wannan magana ba ta tsaye bace ba, ku biyo mu ciki mu tattauna a can." Ci gaba da tafiya Dad ya bai ƙara sauraron su ba. Su Umar kuwa sun ji daɗi ƙwarai da Alhaji Kabir ɗin ya buƙaci da su shiga ciki. Inna Fure na shirin tuɓe hijabi ɗinta a falo, mami mahaifiyar Ahmad ta ga faɗowar Amira da gudu tana kuka. Sauran riƙota ta ta zauna kan kujerar hankali tashe ta ce, "Me ya faru, Amira?" Shiru Amira ta ba magana sai jan zuciya. Dan Ahmad ɗin ya faɗo ɗakin shi ma. Inna Fure ta ce, "Kai lafiya kuwa kuke ta guje-guje?" Sauke numfashi Ahmad ɗin yana zama kan kujerar ya ce, "Don Allah Inna ki tambaye ta, ni ma ban san abin da ya faru ba." Kamar ya baka sani ba bayan tare kuke. Mami da ke shigowa ta yi wannan furucin. Dafa goshinsa ya kafin ya ce, "Muna shirin shigowa ciki." Wanda daga bakin gate ya dinga kwala mata kira yana miƙa mata hannu ta zo, ba don Allah ya sa masu gadin nan sun tare shi ba to kuwa ba shakka sai ya shigo ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Inna Fure ta furta hakan tana ɗora hannu a kai. Ta ce, "Wani irin mutum ne haka? Daga zuwanta ko gama sanin garin bata yi ba za a ce an biyo ta. Ni ma abin da ya bani mamaki kenan." Ahmad ya furta hakan. Ita dai Mira bata ɗago ta ce musu ƙala ba don ga baki ɗaya jikinta rawa yake. Hakan yasa Inna Fure ta ce, "Je ka Ahmad ka duba mana waye mutumin. A yanda ta firgice ɗin nan ina kyautata zaton ko ba mutum ba ne ba." Yar dariya Ahmad ya yana miƙewa tsaye ce, "Haba, mutum ne sak kamar kowa, bari dai na ji wane ne ɗin." Mami ta ce, "Wannan abu ko da mamaki yake." Inna Fure ta sauke ajiyar zuciyarta tana shafa bayan Mira ta ce, "Allah shi kyauta." A ɓangaren su Umar kuwa, falon baƙi Alhaji Kabir ya sauke su bayan sun zauna ne shi kuma ya fita don a kawo musu abin da za su taɓa. Yana shiga gidan ya kira mami ya sanar da ita ta kai wa baƙinsa abinci. Ta ce to. Nan ta sa musu masu aiki suka fara kai wa su Umar kayan motsa baki da abinci. Sauke ajiyar zuciya Sadiq ya bayan masu kawo musu abincin sun gama, ya dubi Umar da ya cusa hannayensa cikin lallausan gashinsa yana hargitsa shi. Dan gyaran murya ya kafin ya ce, "Da alama abin zai zo mana da sauƙi." Umar ya dube shi cikin damuwa ce, "Sauƙi? Kana gani fa kiranta nake yi ta yi banza da ni, Sadiq." Ya ƙare magana kamar yayi kuka dan takaici. Sauke numfashi Sadiq ɗin yayi kafin ya ce, "Komai a sannu ake bin sa, insha Allahu za ku daidaita da wuri." Dan cije lips ɗinsa Umar ɗin yayi kafin ya ce, "Haka nake fata." Duban sa Sadiq ɗin yayi sannan ya ce, "Gashi duk ka hargitsa gashin naka, a haka kake so ka burge ta?" Shiru Umar ɗin yayi kafin ya ce, "Iya ko a yaya nake ina burge ta, haka ta ce maka?" Sadiq ya faɗi hakan da mamaki. Umar na taɓa baki ya ce, "Haka nake tunani." Sadiq ya ce, "Don Allah shiga ko da toilet ne ka duba gashinka a madubi, idan ba so kake ɗan saurayin can ya yi maka kafa ba." Wata irin muguwa harara Umar ya sakar masa kamar ya doke shi, hakan ya sa Sadiq ya ja bakinsa ya tsuke. Da ƙyar dai suka cusa abin da ya samu a cikin abubuwan da aka kawo musu. Alhaji Kabir kuwa na can yana tambayar Dad me yasa ya share su. Dad ya gaya masa dalilinsa. Shiru Alhaji Kabir ɗin yayi, shi ma ransa ya ɗan ɓaci, amma dai dole a bi abin a hankali. Don haka ya ce, "To ita yarinyar ta faɗa maka saki nawa ya mata?" Girgiza kai Dad ya ce, "Duk lokacin da aka tambaye ta akan hakan sai dai ta fashe da kuka, shi sanya nake tunanin sakin wulakanci ya mata." Sauke ajiyar zuciya Alhaji Kabir ɗin yayi kafin ya ce, "Kuma gashi yaron ya ce bai sake ta ba." Shiru Dad ya bai yi magana ba, hakan ya sa Alhaji Kabir ya ci gaba da faɗin, "Ina ga kamata ya a kira Amira sai mu ji daga gare ta tunda yana wajen, idan har ya sake ta yanzu nan zan sa su bar mani gidana."
Idan bai sake ta ba, sai mu san abin yi. Cikin gamsuwa da shawarar Alhaji Kabir ɗin ya ce, "Na amince." Mami Alhaji Kabir ya kira. Ya san tun da Dad ya sanar masa yadda suka yi da Inna Fure, za a iya samun matsala idan ta san Umar ɗin ne ya zo. Da haka ya sa mami ta turo masa Amiran. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike muku fatan alkhairi.